Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da aika jirgin yaƙi mafi hatsari wanda yake ɗauke da makaman nukiliya wanda ƙasar Amurka ta yi, wato ta aika zuwa ga Koriya ta Kudu, kuma har aika wannan jirgi ya tashi hankalin Koriya ta Arewa, inda ta yi zazzafan martani, har ma 'yar uwar Kim Jong-un ta ɗauki alwashin za su yi wa Amurka zazzafan martani game da abin da ta aikata. Hakan ya biyo bayan atisayen da ita kanta Koriya ta Arewa ta yi na makamai masu linzami a ranar Juma'a. Wannan ya faru duka kwanaki biyu tsakani. Ita Koriya ta Arewa ta yi atisayen ta ranar Juma'a, yayin da Amurka ita ma ta ainihin yi nata atisayen tare da Koriya ta Kudu, bayan nan ta aika da wannan jirgi wanda ya tashi hankalin Koriya ta Arewa. Wannan shine abin da za mu tattauna kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Alamun yaƙin duniya na uku na ci gaba da dullo kai, fatuntunu na ƙara yawaita a duniya, wanda hakan yake ƙara sa fargaba a zuciya cewa yaƙin duniya na uku yana iya barkewa. Yaƙin Gaza wanda ake ta cece kuce a kai bai zo ƙarshe ba, duk da yake an kawo ƙarshen yaƙin, an ce an yi yarjejeniyar tsagaita wuta, ana musayar fursunoni, to amma dai Isra'ila na yin abubuwan da suke nuni da cewa tana so ta sake dawo da yaƙin ya koma sabo. Kamar da yaƙin Rasha da Ukraine yake nuni da alamun cakuɗewa, duk da yake ana ta wato magana cewa Trump zai iya kawo ƙarshen yaƙin. To amma dai yaƙin yana iya sanja sabon salo, yana iya koma yaƙin kai tsaye bayan yaƙin bayan gida da ake tsakanin Rasha da ƙasashen Turai. To kuma fa a can kuma ma dai a yankin Asia ga fitina mai girma ta sake kunno kai, sake ga wurtar zaman doya da manja tsakanin Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa. Ƙasashe biyun da da'iman ba sa zaman lafiya, ba sa rabo da cece kuce da juna, haka zalika yi wa juna barazanar makamai. Duka duka daga ranar Juma'a zuwa yau wani abu ya faru wanda ya ɗauki hankalin duniya na gwajin kwanji tsakanin Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu, haka zalika tsakanin Amurka wacce take marawa Koriya ta Kudu baya da Koriya ta Arewa ɗin. A ranar Lahadin nan, bayan wani atisaye da Koriya ta Kudu ta Arewa ta a ranar Lahadi inda ta gwada makamanta masu linzami waɗanda suke cin doguwar tazara. To ranar Lahadi sai Amurka ta yi martani inda ta aiwatar da nata atisayen tare da Koriya ta Kudu, sannan ta aika da jirgin yaƙi mai suna USS Carl Vinson. Wannan jirgi na USS Carl Vinson yana daga cikin nuclear powered aircraft carrier na ƙasar Amurka, wanda aka haɗa masa dukkan wasu kayayyakin faɗa, haka zalika dukkan wasu sinadarai na makamai masu linzami, haka zalika makamin wato sinadaran makamin nukiliya. Ba shakka aikawa da wannan jirgi ba ƙaramin tashin hankalin Koriya ta Arewa yayi ba, ya yi tasiri a kanta, inda 'yar uwar Kim Jong-un mai suna Kim Yo Jong ta aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ba da jimawa ba ya nuna sha'awarsa ga a sake da alaƙar diflomasiya tsakanin Amurka da Koriya ta Arewa. To kuma yanzu gashi Amurka ta yi amai ta lashe, ta aika da jirgin yaƙi na nukiliya zuwa ga Koriya ta Kudu bayan Koriya ta Arewa ta yi atisaye. Hakan ce ta sa Kim Yo Jong ta yi martani cewa za su ɗau mataki game da abin da Amurka ta yi, za su yi zazzafan martani ga Amurka na aikawa da wato jirgin yaƙi wanda yake ɗauke da makaman nukiliya zuwa ga ainihin wato Koriya ta Kudu. A cewar hakan ya tashi hankalin mutanen Koriya ta Arewa, ya haddasa damuwa, da haka su ma za su yi martani. Abin tambaya a nan shine, wani martani ne Koriya ta Arewa za ta yi domin ta yi martani ga izgilin Amurka da shagwabanta da cusa haushinta, irin abin da ake tsakanin kishiya da kishiya, sai kishiya ta ainihin wato siyawa ɗanta wani abu don ta cusa ɗaya kishiya haushi, abin da ba za ta iya siya mata ba. Irin wannan abin Amurka ta yi wa ainihin Koriya ta Arewa a yanzu. To abin da ya rage me babbar ƙawar Koriya ta Arewa za ta yi mata shine ƙasar Rasha. Duk da yake ita ma ta yi ƙarfin da yanzu tana da makaman nukiliya da suke ba duniya tsoro. To me za ta fito da shi wanda zai tsorata Amurka ya cusa mata haushi game da abin da ba za ta iya yi wa wato ‘yarta Koriya ta Kudu ba? Haka zalika ko Rasha za ta iya yi wa ainihin ita Koriya Arewa ɗin ta goma shi na wasu makamai wanda za su jefa Amurka a damuwa, domin abin ya zama kamar 'yar cusa haushi tsakanin ƙasashen guda biyu. Yaƙi ne da ake da juna, wani lokacin da makamai, wani lokacin da propaganda, wani lokacin da abubuwa na social media, propaganda social media, wani lokacin da cacar baka.
Yayin da wani lokacin da cusa haushi da sauransu. Wani lokacin su yaƙi juna ta fuskar tattalin arziki. Ba shakka kamar da suka lashe takobi za su yi martani na yin atisaye tare da bayyana makaman da watakila a baya ba su ainihin bayyana su ba. Daga ɓangaren ƙasar Amurka ba ta wani martani ba har zuwa yanzu game da maganganun Kim Yo Jong. To amma ga dukkan alamu Amurka ɗin ta yi shiru ne saboda ta riga ta biya buƙatar ta, ta nuna Koriya ta Arewa wato gudun ruwanta game da shirin da take na mallakar manyan makaman da take ganin ta fi ƙarfin Koriya ta Kudu ko da yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. Da haka Amurka ta gama aikinta, ta aika da makaman da za su zama barazana ga Koriya ta Arewa. Kuma wannan wani abu ne wanda ya fito fili wanda ita Amurka ɗin ta yi kawai don cusa haushi banda abin da take ba Koriya ta Kudu ɗin ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai da'iman siyasar ƙasashen Turai tana bani mamaki wajen son kai. Amurka da yaranta sun ƙware ƙware wajen nuna son kai. Mun muku magana game da abin da Isra'ila ta yi wa Syria, inda ta tura dakarunta cikin Syria, ta kuma umarci sojojin Syria ɗin da su janye daga wasu yankuna, wai yankin Druze ne za a yankin irin garin Jaramana, wai hakan na jefa barazana ga Druze, za a ba su matsala, suna so su kare Druze ne. To wannan renin hankali ne a zo ƙasarsa ka nuna maka iko. Isra'ila ta ƙirƙiri 'yan tawaye, su ne waɗannan 'yan ƙungiyoyi na Druze ɗin. To amma kuma ita tana can tana faɗa da irin su Hamas, ta ce yaran Iran ne. Wannan renin hankali ne. Amurka tana iya kai hare-hare kan wasu ƙasashe, in wata ƙasar ta kai hari sai ta ce ta'addanci aka yi. Duk waɗannan abubuwan kuka duba za ku ga cewa san kai ne a fili Amurka da yaranta suke yi ga ƙasashen duniya. To a nan ma wani san kan ne ƙarara. Abubuwan da suka faru a baya su za su fassara haka. Shin ba Koriya ta Arewa ce aka ƙaƙuba mata takunkumi kan shirin mallakar makaman nukiliya? Ya aka yi Amurka yanzu ta ɗauki jirgi mai makaman nukiliya ta sukutum ta ba Koriya ta Kudu? Shin wannan ba shi ma ba yana cikin abubuwa da za a iya alakanta su da laifuka ba? Saba doka ta yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu, kasancewar an yi sulhu tsakanin su, yaƙi ya dakata. Ala ayyi halin, Amurka da ɓangaren ta ta yi abin da take ganin wato kamar ba wanda isa ya hana ta ta aikata, yayin da ita kuma Koriya ta Arewa a baya ƙanƙanin abu ma wato ana iya cewa ta yi laifi, za a ƙaƙuba mata takunkumi. Bari in ba da misalan da za su fito da san kan Amurka a fili da yadda mutanen da suke rena hankalin duniya. An ƙaƙuba wa ƙasar Koriya ta Arewa takunkumi tun daga 1950, wanda tsakanin wannan shekarar da na ambata 1950 zuwa shekara ta 2022 an ƙaƙuba Koriya ta Arewa takunkumi ɗaiɗai har guda shida. A iya waɗannan shekarun da na ambata muku kenan. Kowane takunkumi ana ƙaƙuba mata ne akan shirinta na samar da makaman nukiliya ko kuma a'a samar wato gwajin waɗannan makamai na nukiliya a cikin waɗannan gwamman shekaru da na ambata muku. Daga cikin dalilan ƙaƙuba takunkumin akwai wato cewa wai Koriya ta Arewa ta karya yarjejeniyar ƙasa da ƙasa na wato safarar makaman nukiliya, wato samar da makaman nukiliya ga wasu ƙasashen waɗanda ba ita ba. Wannan yana ɗaya daga cikin laifuffuka wanda aka zarge ta da shi. Bari mu baku misali da abin da ya faru akan wani wato wani ɗan ƙasar Koriya ta Arewa wanda yake a ɗan Koriya ta Kudu wanda yake da alaƙa da Koriya ta Arewa, ko aka zarge shi da alaƙa da Koriya ta Arewa. Haka zalika yana zaune a ƙasar Australia. A shekara ta 2017 an kama wani mutum mai suna Chan Han Choi, haifaffen Koriya ta Kudu wanda ya koma da zama ƙasar Australia. An kama Chan Han Choi wai bisa zargin yana wa Koriya ta Arewa aikin safarar makamai da sinadaran makaman nukiliya, haka zalika makamai masu linzami waɗanda suke cikin jinsin makaman da aka hana cinikinsu, wato WMD, wato Weapon of Mass Destruction. Weapon of Mass Destruction, wato makaman da suke lalata manyan abubuwa. Dukkan wasu makamai waɗanda suke da ƙarfin da za su iya lalata artificial structures da suka shafi gine-gine, ma'ana abubuwan da mutane suka gina irin su gidaje, masana'antu, asibitoci, makarantu, haka zalika waɗanda za su iya lalata natural structures irin su tsaunuka da sauransu. Da duk makaman da zai iya ɓanna ga gidaje, ya tarwatsa duwatsu, waɗannan su ake kira da suna weapon of mass destruction. Ku duba wannan batu da kyau. Wannan bawan Allah an zarge shi da wato safarar irin waɗannan makamai waɗanda suke da alaƙa da makaman nukiliya ko suke da alaƙa da makamai masu linzami, wanda suka ce hakan ya saɓa dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma hakan ce ta sa ba aka ƙaƙaba Koriya ta Arewa takunkumi. A cewar shi wannan mutum mai suna Chan Han Choi, wato an haɗa baki ne tsakanin Koriya ta Kudu da Australia aka kama shi. Kawai ana so a cimma wata manufa domin hidimtawa manufofin ƙasashen Turai a cikin su da Koriya ta Arewa. Kwatsam sai aka zo aka zarge shi da cewa wai yana safarar irin waɗannan makamai. Hakan ce ta sa ƙarshe ya fito ya tona asirin dalilin da ya sa ma Aka yi amfani da shi saboda ya san wasu sirrika, saboda an so a yi amfani da shi ya zama jami'in leƙen asiri ba ta hanyar da ta dace ba, ma'ana ba jami'in leƙen asiri na hukuma ba, an so ya tsotso wasu bayanan sirri daga Koriya ta Arewa ɗin ko wasu ɓangarori daga cikin ƙasashen da suke adawa da su, bai yadda. Haka zalika, a cewar sa, a shekara ta 2017 an yi amfani da shi a lokacin yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Moon Jae-in. An yi amfani da shi wanda shugaban ƙasa daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2022, inda ya ce an haɗa kai da shi domin haɗa kira tsakaninsa da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa. Suna so su yi amfani da wannan damar domin cimma wasu manufofinsu na siyasa ne. A cewarsa, bayan Moon Jae-in ya zama shugaban ƙasa, sai yake jin tsoron kada a gano cewa akwai hannun wani mutum da yake da alaƙa da Koriya ta Arewa, akwai wata badakala da aka shirya a lokacin yaƙin neman zaɓe wanda 'yan ƙasa za su kalli hakan a matsayin cin amanar Koriya ta Kudu. Hakan zai iya bayuwa ga tsige Moon Jae-in. To tun daga nan gurin ya ce sai mai da shi ɗan akuya. Tun daga nan gurin za ku fahimci cewa wannan mutumin yana da masaniya game da badakalar siyasa ta cikin gida da ta shafi Koriya ta Arewa. To lokacin da aka zo aka nemi aikin can na leƙen asiri ya ƙi, tun daga nan ya ce sai aka sako shi a gaba, aka fara bibiyarsa har ta kai ga an yi masa sharrin cewa yana wa Koriya ta Arewa safarar wato makamai na nukiliya, ko mu ce sinadaran makaman nukiliya da sauran makamai. Da haka bayan ɗaure shi da aka yi kimanin shekaru 3, ya fito yana neman a bi masa haƙƙinsa, a yi masa adalci, saboda an ɗaure shi ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma an ci zarafinsa a lokacin da yake ɗaure. Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan misali ne mai ƙarfi da ke nuna muku tsananin son kan ƙasashen Turai. Can Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙubawa Koriya ta Arewa takunkumi, ta kama wani da cewa wai yana safarar makamai masu linzami na Koriya ta Arewa, yana aika su zuwa ga wasu ƙasashe da sun haɗa da ƙasar Indonesia a cewar su da sauran ƙasashe wanda suke ganin cewa faɗaɗa makaman nukiliya ko sinadaransu ko makamai masu linzami hakan ya saba dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya. To yau kuma gashi Amurka tana yi. Kaga wannan tafka da warwara ne. Su suka yi doka kuma su ne farkon waɗanda suke taka dokar. Ga shi Amurka ta ɗauki waɗannan jirage ta aika wa ainihin Koriya ta Kudu. Amsa anan shine saboda kasancewar ita Koriya ta Arewa an ƙaƙaba mata takunkumi, yayin da ita kuma Koriya ta Kudu ba ta ƙarƙashin wannan takunkumi. Sannan akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu ɗin. Sai dai ba cinya ba ƙafa baya, sai a tambaya a ce ina yarjejeniyar MTCR, yarjejeniyar da ta hana wato yaɗa irin waɗannan makamai masu linzami waɗanda suke cin doguwar tazara. Ta kowace fuska idan aka bibi abin ana iya gano son kan Amurka fili, ba abu ne da zai ɓoye ba ga duk mai hankali. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.